Ina mahaifinka yake?
Ɓarayi sun kashe shi.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Gudun hijira.
Gashi ƙafarka da ciwo, me ji ma?
Mashin da mun je wurin ansa kunu, to da aka koro mu sai na ruga da gudu na yo wajen ruwa gida, sai mashin ya kaɓe na faɗi.
Gaba ɗaya garin ku an ƙone shi?
An ƙona ɗakunan mu. An ƙona ɗakunan mu kuma shi har da rihini, duk da abin da za a ci duk an ƙone, duk da ɗakunan mu.
Ina mijinki?
Allah ya mai cikawa.
Tun kahin ku gudun hijira ya rasu ko?
Wannan dai lokaci.
Rasuwa ya ko kuma me faru?
A'a, ɓarayi suka kashe shi.
Tun
Na san duk mai bibiya wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV a jiya ya ga mun ɗora mai labarin wannan baiwar Allah da wannan ɗa nata, waɗanda 'yan asalin ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda ne da ke jihar Zamfara, wanda ibtila'in da ke addabar jihar Zamfara na 'yan bindiga yasa sun ka kashe mai mahaifi, wanda bayan sun zo garin Gusau wurin yin gudun hijira, wurin ruguguwar ansar kunu domin su samu su sha, kuma Allah ya azo ma wannan yaro ibtila'i inda wani ɗan kabu-kabu ya zo ya kiɗe shi, wanda bayan ya kiɗe shi ya karye kuma ya jijjimu, wanda bayan an kai shi an ɗan mai ɗan ɗauri na gargajiya, ɗaurin bai yi ba, kuma ɗan kabu-kabun dai tun a lokacin bai dawo ba. Wanda a ganin yaron duka-duka dududu shekara ta 7, kuma mahaifiya ta su shidda ke ga hannunta, kuma ba ta da wani wanda zai taimake ta. Asali ma garinsu gaba ɗaya tarwace, an ƙona kowa, ko mahaifinta 'yan bindiga, ko in ce mahaifin yaro 'yan bindiga sun kashe shi. Kuma ga yaron ƙafa ta ta lalace har ta fara ruwa. Kuɗin da ma za a mai allura babu, abinci sai sun je sun yi bara suke samu, wanda haka ne yasa 'yan unguwar sun ka sanar da mu halin da wannan yaro yake ciki. Mun ka zo mun ka mai bidiyo, wanda alhamdulillahi daga ɗora bidiyo a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, a ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a jihar Zamfara, Honorable Yazid Ɗan Fulani Mai Doya, ya ga bidiyon namu, inda nan kai tsaye mun magana, ya ce Mai Biredi a kai wannan yaro asibiti, za mu ɗauki nauyin duk abin da za a yi mashi. Wanda alhamdulillahi tun a jiya kamar yadda kuke gani, mun kai wannan yaro asibiti, kuma ana ci gaba da yin aune-aune domin a ga irin kalar ɗorin da ya kamata a mai da kuma zaunar da shi asibiti domin ya samu ya warke. Wanda alhamdulillahi duk abin da za a ma wannan yaro, a wannan ɗan tahaliki shi ya ɗauki nauyin a wannan aiki da za a yi. Muna godiya gare shi, kuma ga dai yadda mun kai tattauna da shi wakilin wannan ɗan siyasa da ɗauki nauyin wannan aiki. Allah saka mai da alheri, kuma ya kawo mana dawwammamen tsaro a jihar Zamfara, ya kuma yi mana mafita ta gari a jihar mu ta Zamfara da kuma arewacin Najeriya da ma Najeriya baki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ahmad Ibrahim Aliyu, kuma tsohon mataimaki na musamman na tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro. So wanga yaro da kuka gani.
Ga ka a wannan asibiti ta Federal Medical Center, menene abin da ya kawo ka a wannan asibiti?
Abin da ya kawo ni, a ɗazu na shiga a Facebook sai na ga Mai Biredi TV sun wallafa wani yaro cewa an kashe mahaifin shi. Bayan an kashe mahaifin shi, so kuma sun yi gudun hijira, suna cikin bara kan kunu wanda za su samu. Sai Allah ya ƙaddarci wani mai kabu-kabu ya ture shi. Bayan ya ture shi kuma ya tahiya ta yi har tsawon kwana 3, kuma sai an ka cimma ya samu karaya daga ƙafar shi, har ma ƙafar ta fara ruɓewa. So ba tare da ɓata lokaci ba sai na yi forwarding ɗin wannan bayanin da shi Mai Biredi ya wallafa a shafin shi, na tura ma Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani. Nan take sai ya ba da umarni na a je a kai wannan yaro asibiti, sannan kuma duk a ɗauki nauyin duk abun da ya dace a ma wannan yaro. Lallai shi ne maƙasudin abun da ya kawo ni nan.
Yanzu ga ku a cikin asibitin, kun zo da yaron cikin asibitin ko ko?
Lallai mun zo da yaron cikin asibitin, har mun yanki fayil Kuma sannan likitoci sun yi attending ɗin shi, kuma insha Allahu na san ba tare da ɓata lokaci ba za a ma yaron aiki da kuma duk abun da yaka buƙata insha Allahu.
Ta ɓangaren likitocin, sun muku bayani na matakin da za su ɗauka dangane da matsalar yaron koko ana cikin
O yanzu ana cikin ɗaukan matakin da za a ma yaron yanzu. So ba da tare da ɓata lokaci ba za su hidda result, kuma duk abun da ya dace a insha Allahu za a mashi.
Da ƙarshe, wata kira za ka yi ga masu hannu da shuni misali na su riƙa shiga cikin irin waɗannan al'amura na taimakon al'umma da duka irin waɗannan abubuwa na gajiyayyu?
Gaskiya ina kira ga 'yan siyasan mu da masu kuɗin mu da 'yan kasuwan mu da su riƙa koyi da irin waɗannan ayyuka na alkhairai da shi Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani ya kai, wanda yau ta kai ga media idan aka yi wallafa ana neman taimako, za ka cimma mutane suna mentioning ɗin sunan Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani a comment section. So babu abun da zan cewa sai dai in ce shi Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani wata kyauta ce Allah ya muna a nan jihar Zamfara, wanda ko da yaushe za ka cimma burin shi ya za a taimaki al'umma. Na sha zama da shi, ko da yaushe idan aka buɗe baki za ka cimma shi dai ya za a taimaki al'umma. So ni iya adadi na ban san irin wa'innan alkhairai, ban san adadin irin wa'innan alkhairai da ya wallafa a jihar Zamfara ba. So babu abun da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan ina kira ga 'yan kasuwanmu da masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu da su riƙa koyi da wannan bawan Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.